Rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 11 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 miladiya, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1447. Al'amura sai ci gaba da ɗaukar sabon salo suke ta yi nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Tun bayan da Cani da shi da kumbaganin shi suka fancakalar da kima da martaba irin ta aikin soji, tattalin arzikin ƙasarmu duk ya ruguje, suka lalata tsarin zamantakewar jama'a. Amma duk da haka sun kasa yi ma kansu karatun ta natsu, domin ta tabbata ga hili su ba makomar ƙasa gami da al'ummarta ba ne ya sha musu kai, illa dai iyaka suna neman biyan buƙatar kansu, amma kuma abin ya ci tara. Kumiya da faɗin rai da girman kai sun hana musu su jayo da baya ta hanyar ce ma 'yan ƙasa sun tuba, sai ci gaba da ruguzar da ɗan abin da ya mana saura suke ta yi suna ƙarawa kowace safiya gami da maraice. Nan wajen a ce an ga wulgin 'yan ta'adda sun zo su yi satar busashe, ko kuma suna da aniyar su kawo hari, ko kuma can wajen a kaɗa ƙararrawar cewa an ji samatar 'yan tawaye suna son su ma su kawo hari. A game da abin ashan da ya faru jiya, 10 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, a wurin nan da ake kira da suna Jibela da ke yankin Agadem, wurin da ake fitar da man fetur cikin ƙasar mu ta Nijar. Inda muka samu bayanan cewa ƙungiyar tawayen MPLG ta Musa Kwani ta kawo hari a wannan yanki. Duk da ƙararrawar da aka kaɗa, amma duk da haka sai da abin ashe ya faru. Saboda mun ga bayyanar wata sanarwa ta ƙungiyar tawayen ta MPLG inda suka nuna cewa sun fafata da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka. Har ma wani abin ashe ya faru inda suka yi ikirarin cewa sun hallakar da jami'an tsaro FDS kinmu da yawansu ya kai 24, su kuma a nasu ɓangare sun rasa ɗaya daga cikin mayakansu. Har ila yau cikin sanarwar tasu sun kwatanta cewa hoton motar da aka gani yana yawo saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, lalle ɗaya daga cikin motocinsu ne da ta gaza a kan hanyarsu ta komawa sansaninsu, inda suka nuna cewa su da kansu ne suka ƙuga mata wuta domin gar jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka su yi amfani da ita. Abin da ke tayar da hankali cikin sanarwar tasu shine cewar da suka yi, wai yanzu abin yake ciwo ya ga dare, za su ci gaba da kawo hare-hare nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu, matsawar, in ji su, Sani da shi da kumbaganin shi suka ci gaba da yin kunnen ƙashi a game da abin da su ƙungiyar tawayen suka kira neman biyan buƙatun nasu. A cewar ita ƙungiyar tawayen, ba ta yarda da Cani da shi da kumbaganin shi ba yau, kuma ba za ta yarda da su gobe ba. In Cani ba ya ji, to su ma ba su ji, sun ga bayan shi, a cewar su cikin sanarwar tasu. Har ila yau sun nuni dukkan wasu abokanan hulɗar ita wannan ƙungiya ta CNSP da 'yan yatsa a kan cewa idan su ma ba su shiga taitayinsu ba, to dukkan wasu maradunsu su ma za su shiga cikin garari. Har ila yau cikin sanarwar tata, ƙungiyar tawayen MPLG ta Musa Kwani ta ce Cani ko ya so ko ya ƙiya, sai an komo bisa tafarkin demokaradiyya gami da doka da oda cikin ƙasarmu ta Nijar. Allah ya ji ƙan jami'an tsaro FDS kinmu da suka kwanta hannun dama saman filin daga domin kare ɗiyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, ya kuma albarkaci abin da suka bari. A gefe guda kuma a iya cewa kashi sai ci gaba da gamewa yake cikin maƙwabciyar ƙasarmu ta Mali, sakamakon hawa dokin naƙin da ƙungiyar ƙwadago Ta masu motocin da ke dakon cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali bayyana cewa ba za ta ƙara aiwatar da wannan aiki matsawar ba a biya musu buƙatunsu ba ta hanyar ɗaukar matakin kare direbobi da motocinsu masu jigila ta wannan sakamakon shigowa da shi da suke yi, walau daga cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar, kuma daga cikin makwabciyar ƙasarsu ta Senegal.
Komawa sansaninsu, inda suka nuna cewa su da kansu ne suka ƙuga mata wuta domin jami'an tsaro FDS masu albarka su yi amfani da ita. Abin da ke tayar da hankali cikin sanarwar tasu shine cewar da suka yi wai yanzu abin yake ciwo ya ga dare, za su ci gaba da kawo hare-hare nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu, matsawar in ji su Tchiani da shi da ganin shi suka ci gaba da yin kunnen ƙashi a game da abin da su ƙungiyar tawayen suka kira neman biyan buƙatun nasu.
A kwanakin baya wasu hare-haren ta'addanci a ranar 29 ga watan Janairun
A cewar ita ƙungiyar tawayen ba ta yarda da Tchiani da shi da ganin shi ba yau, kuma ba za ta yarda da su ba direbobin da kuma to su ma ba su ji sun ga bayan shi a cewar su cikin sanarwar har ila yau sun nuna dukkan wasu abokanan hulɗar ita wannan ƙungiya ta 'yan yatsa a kan cewa idan su ma ba su shiga taitayinsu ba, to dukkan wasu muradunsu su ma za su shiga cikin garari.
da ya gabata, hare-haren da suka yi sanadiyyar salwantar rayuwar mutane da yawa kan Tchiani ba ya shi jami'an tsaro FDS na ita makwabciyar ƙasar mu ta Mali, wanda a cewar sanarwar ita wannan ƙungiyar ƙwadago ta masu motocin da ke dako da kuma jigilar shi man fetur gawaye ga su nan warwatse saman hanya. Sun ce gawayen wasu har sun fara lalacewa, ga su nan yashe a walakance.
Har ila yau cikin sanarwar tata, ƙungiyar tawayen MPLG ta Musgumi ta ce Tchiani ko ya so ko ya ƙiya sai an komo bisa tafarkin dimokuraɗiyya gami da doka da oda cikin ƙasar mu ta Nijar.
Saboda haka maganar su ci gaba da aiwatar da wannan aiki sai baba ta gani. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya cikin ƙasar mu ta Nijar, Tchiani da shi da kwambaganin shi har ma mataki suka ɗauka a kan direbobi da kuma masu motocin da ke aiwatar da wannan aiki na dako da kuma jigilar man fetur zuwa makwabciyar ƙasar mu ta Mali, sakamakon firgici da tsoron da suka nuna na cewa hanya ba ta da kyawu, ta lalace, amma marmakin Tchiani da shi da kwambaganin shi su fahimce su kasancewar su dukansu ba su iya ba su kariya irin ta musamman.
Allah ya ji ƙan jami'an tsaro FDS kinmu da suka kwanta hannun dama saman filin daga domin kare ɗiyauci da mutuncin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar da kuma albarkaci abin da suka bari. A gefe guda kuma a iya cewa kashi sai ci gaba da gamewa yake cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali sakamakon hawa dokin yaƙin da ƙungiyar ƙwadago ta masu
Wai a'a, sai Tchiani cikin fushi ya ɗauki matakin amshe musu lasisi domin hana su ci gaba da aiwatar da ayyukan nasu. Kenan motocin nasu da direbobin sun koma kwango ko tiho, ba su iya ci gaba da aiwatar da aikin komi. Sai gashi gaskiya ta bayyana ga hili ƙarara, tsoron da direbobi da masu motoci suka yi na ci gaba da aiwatar da wannan aiki zuwa cikin makwabciyar ƙasar mu ta Mali, tarihi ya ba su gaskiya, domin ƙungiyoyin 'yan ta'adda ne ke ci gaba da cin karensu ba babbaka iya son ransu, suna ta hallakar da mutane. To ai gashi tun ba a zo nesa ba, shi kan kanshi Tchianin da shi da kumbaganin shi ya yi zage-zagen nashi, ya yi ƙazafe-ƙazafe zuwa ga shugabannin ƙasashen da muke da makwabtaka da su, cewa da makwabciya tarayyar Najeriya da kuma makwabciyar ƙasar mu ta Benin. Sai gashi babu ma ko ta ido, Tchiani ya nemi a bashi tallafi cikin makwabciyar ƙasar mu ta Benin ta hanyar rakiyar ayarin wasu motoci da ke ɗauke da kayayyaki irin na aikin soji bayan an sarke su daga gaɓar ruwa ta Lome. Kasancewar hanyar Burkina Faso ba ta biyuwa sam sam sam, domin daji kwa ya riga ya ɓaci, dole Tchiani ya lallaɓi hukumomin makwabciyar ƙasar mu ta Benin a kan su yarda su ba da jami'an tsaro FDS kinsu su yi rake waɗannan motoci, domin hanyar Benin ita ke da lahiya, su taho su zo har sai cikin makwabciyar ƙasar mu ta tarayyar Najeriya akan iyakarsu da ƙasar Benin a wurin nan da ake ce masa Gabana. Wace dangantaka ke da kwai tsakanin Benin da Tchiani, tunda ya riga yana kyamata, ya ce tare da ita ake son a gama kai a cuta mu wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar? Haka zalika ba so ɗaya ba so biyu ba ya sha zargin makwabciya tarayyar Najeriya akan cewa ita ma ta haɗa kai da turawan ƙasar Faransa. Sai gashi taƙim taƙim hukumomin kwastam na wannan ƙasa ta mu ta jamhuriyar Nijar sun je har a cikin birnin tarayya Abuja neman tabariki na musamman sakamakon buloke motoci da yawansu ya kai 600,000, wasu ma sun ce abin ya fi haka nan da aka yi a kan iyaka. Shin in har da gaske ne shugabannin waɗanga ƙasashe da Tchiani ya daɗe yana zargin su suna son su cuta ma wannan ƙasa tamu mai duban albarka, me ya hana su yi amfani da wannan dama su cuta mana? Abin da ke tabbatar da cewa Tchiani babu gaskiya cikin zancen shi, illa dai iyaka kwadamniya ce yake nan yana ta yi yana ƙarawa, kasancewar shi da kanshi bai san inda za ya dafawa ba. Yanzu dai jami'an tsaro FDS na makwabciyar ƙasar mu ta Benin Sun yi rakiyar motocin cikin mutunci da kuma 'yan uwantaka irin ta ƙasa da ƙasa. A nashi gehe, mai daraja shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin a buɗe hanya waɗannan motoci su samu su shige cikin ƙasarmu ta Nijar saboda dalilai na 'yan uwantaka da kuma girmama darajar al'ummar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Kenan akwai babban darasi abun koyo. Sun gwada mai cewa in jaki ya harbe ka, bai kamata ka rama. A wani labari na daban, a jiya ne wata kotun shari'a a babban birnin Yamai ta fitar da sakamakon wata shari'a a dalilin ƙarar da ɗaya daga cikin 'ya'yan zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya.